Ki ɗayan shi nasiha ne. Akramakallah. Kamar hadisin Abu Ruqayya Tamim bin Aus, ya ce manzo Allah ya ce addinu an-nasihatu. Sahabbai suka ce qulna ya Rasulullah liman? Qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin wa ammatihim. Wannan hadisi yana daga cikin ruwayar Imamu Muslim. Wato manzo Allah ya ce addini nasiha ne. Sahabbai suka ce ma manzo Allah liman? Manzo Allah suka ce gawa? Manzo Allah ya ce lillahi, nasiha ne ga Allah. Ma'anan nasiha ne ga Allah shine siffanta Allah da siffofi na kamala da barin sa mashi abokin tarayya. Wali kitabihi, kuma nasiha ne game da littafin Allah. Kai imani cewa ma'anan nasiha, kai imani da cewa littafin Allah Alƙur'ani Allah ne ya saukar da shi, da lizimtar yin aiki da shi, da lizimtar karanta littafin Allah. Hakanan addini nasiha ne wali rasulihi, hakanan nasiha ne ga manzon Allah. Ma'anan nasiha ga manzon Allah, gasgata annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yin aiki da sunna shi da taimakon sunnan manzon Allah. Hakanan addini nasiha ne wali a'immatihi, nasiha ne ga shugabannin musulunci. Ya zamanto kana mai tunatar da shugabanni da yi masu wa'azi. Haka ake son malamai su kasance ta hanyar tunatar da shugabanni da wa'aztar da su, kuma tunatar da su cikin sauƙi ba da kaurarawa ba. Ba a da bayan wannan, kada kuma al'umma su zama masu yi masu tawaye. Hakanan nasiha ne li'ammatihim, ga jama'a ɗaiɗaikun dukan al'umma. Su kuma shine shiryar da su da wa'aztar da su da nuna masu hanya ta ƙwarai. To haka addinin musulunci yake, jimlatan ɗin shi wato nasiha ne ga wannan. Wannan hadisi na daga cikin ruwayar da Imamu Muslim ya ruwaito. Don haka ke ganin in mun ce ku zo mu je wajen wasu tarurruka ko wasu gidaje na bursuna don kai ziyara, ba komi ke kai mu ba sai don tunatar da su da wa'aztar da su. Hakanan in mun yi magana ga shugabanni sai don taimakon su da aza su bisa hanyar ƙwarai, tunda babu yadda za mu iya kaiwa gare su. In wani ne wanda muke tare da shi ya samu wani muƙami, ya zan muna buga mai waya bai ɗauka, ba mu saduwa da shi, to za mu wa'aztar da shi ta ainihin.